إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangane da dambarwar da take faruwa tsakanin Abubakar Malami da hukumar EFCC, ko in ce da gwamnatin APC. Da farko, kafin in je kan abin da ya shafi gwamnatin APC, farko ina da tambaya ga ƙungiyar 'yan Shi'a, domin na ga suna cikin waɗanda suke celebration, suna murna cewa an kai Abubakar Malami a Kuje prison. Tambayar da nake da ita ga 'yan Shi'a, na san abin da yasa suke wannan murna ɗin, wataƙila a tsammanin su Abubakar Malami wataƙila yana da hannu wajen kai malaminsu prison a ajiye, ko yana da hannu wajen abin da ya samu malaminsu a lokacin da su ɗin suka tare tawagar shugaban sojojin Najeriya a Zaria, wanda duk wanda ya san abin da ya faru ya san cewa lallai a farko su ne suka aikata abin da suka aikata. Duk da duk wanda zai yi adalci cikin abin da zai faɗa, lallai zai ce irin abin da ya faru tsakaninsu da jami'an tsaro kusan ba a sassauta musu ba. In na ce su ba a sassauta, ba wai ina nufin su 'yan Shi'a ba su da laifi ba, a'a, suna da laifi wanda yake ko shakka babu abin da suka yi a lokacin da suka yi abin da suka yi ɗin nan abu ne wanda yake ba daidai ba, abu ne wanda yake a cikin su kansu malaman 'yan Shi'a din akwai waɗanda suka ga rashin dacewar wannan abin da 'yan Shi'a suka yi na tare hanya, wanda su ne masu laifin farko, sannan abin da ya same su kuma ya same su daga baya. To amma har yanzu 'yan Shi'a sun rasa wane ne ma za su kama da laifi, domin na fuskanci kama kama suke saboda ba su san ma wanda ya musu ba. Na farko, 'yan Shi'a ba su manta ba. Tambayar da nake da ita akan su, kamar da nace ina da tambaya akan su, shin wai a abin da ya faru tsakaninku da gwamnati a wancan lokacin, shin laifin Buratai ne, wanda a lokacin shine Chief of Army Staff, ko a'a laifin gwamnan Kaduna ne, Malam Nasiru El Rufa'i, wanda shi ma na ga a koda yaushe in kuka samu dama, kuka samu gaba, wani abu ya same shi na rashin jin daɗi, kuna nuna farin ciki, kuna nuna kamar kun ji daɗi da abin da ya same shi saboda da hannunsa cikin abin da aka yi muku a wancan lokacin? Kun ga na farko kuna ɗaukan Malam Nasiru a matsayin shi ma yana da laifi, Buratai shi ma a gurin ku yana da laifi. Lokacin da Buhari ya rasu, kun yi celebration, kun yi murna, har kuna ta party. Sannan yau an wayi gari Abubakar Malami, wanda shine Attorney General, ministan shari'a na wancan lokacin, shi ma a jiya an kai shi Kuje prison, shi ma kun a cikin ku waɗansu suna celebration. To sai na kasa gane ku kun ma ruɗe, ba ku san wane ne ma ya muku laifi ba, ba ku san wane ne ma ya muku ba daidai ba kwata-kwata a cikin harkar abin da ya faru, wai in ma an muku ba daidai din ba. Domin ya kamata in kuna ji da wayewa, in har za ku yi amfani da ilimin ku da kuke takamar kuna da shi, ya kamata ku san wane ne ya muku ba daidai ba cikin waɗanda suka yi jagoranci na waccan gwamnatin da ta shuɗe. Yau sai ku kama, yau ku ce tsohon shugaban ƙasa ne, gobe ku ce Buratai, gata ku ce Malam Nasiru, yau kuma kuna ganin Abubakar Malami, wanda Abubakar Malami a wancan lokacin shine Attorney General. Abin da ya yi na ɗaukar na filing na case da ake tuhumar malaminku da shi ya kai kotu, wannan aiki ne wanda dole Abubakar Malami ya yi shi, domin dan haka gwamnatin tarayya ta ɗauke shi ta bashi minista. In dai ba ku da adalci ba, abin da kuke so a lokacin sai Abubakar Malami kurin sai ya ce a saki Zakzaky. Abubakar Malami a wancan lokacin ya isa ya sa a saki Zakzaky? Wallahi bai isa ba, bai isa ba, ba abin da ya isa yi akan ɗaure ko akan kulle malamin ku Zakzaky da aka yi a wancan lokacin. Amma saboda ku ba ku da adalci, duk wanda aka yi gwamnatin wannan Buhari tare da shi, in wani ya samu wata jarrabawa, to sai kun fito kuna celebration, saboda ku a iyaka lissafin ku watakila da hannunsa cikin abin da ya samu malamin ku. Bayan ku ɗin, ku mabiyan, ya kamata idan za a kama waɗanda suke da hannu kan abin da ya shafi malamin su, bai kamata 'yan Shi'an da suka tare wa sojoji hanya, bai kamata a bar su ba. Ya kamata 'yan Shi'a 'yan uwanku su yi ƙarar ku, a kama ku duka, aje a kulle ku domin a nemi haƙƙin malamin ku akan 'yan uwanku, domin su suka jawo.
Ko da malamin su ya ba su umarni, idan kuna ganin Abubakar Malami da aka ba shi umarni na wataƙila ya tattara laifuffukan da ake zargin malamin ku da shi a kai shi ƙara, idan kuna zargin cewa Abubakar Malami ya je ya yi wannan abin, ya yi abin da aka sa shi, ku me yasa da ake zargin cewa malaminku, me yasa da ake zargin cewa malaminku ne ya turo ko malaminku ne ba ku umarni ku tsaya ku tare wannan hanyar, me yasa kuka tare? Ku ba ku da hankali? Ku ba ku san abin da kuke yi ba? Ba ku da lissafin da za ku gane cewa eh, bai kamata ku yi kaza ba, kaza ya kamata ku yi? Saboda haka abubuwan da ya faru a wancan lokacin abubuwa ne wanda a kaso 100 kaso 80 ku ne za ku ɗauki alhakin aikata wannan abin, amma ba ka kallon wannan. Saboda haka Abubakar Malami, in dai ku ba marasa adalci ba ne, baya cikin mutanen da za ku dinga kallon sa a matsayin wanda yana da laifi cikin abin da ya samu malaminku a wancan lokacin. Sai abu na gaba, dangane da abin da gwamnati take yi ɗin nan na ruruta cewa Abubakar Malami barawo ne, ya yi sata, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda na faɗa a farko, ko shakka babu abin da APC ta yi rashin adalci ne, kuma abin da gwamnatin Tinubu ta yi, duk mai hankali wallahi ya gane rashin adalci ne, kuma ba su yi Malami adalci ba. Abin da yasa na cewa ba su yi Malami adalci ba, yanzu ba ina cewa Malami bai sata ba, domin ita ma kotu bata tabbatar da barawo ne ba. In kuma kotu ta tabbatar da Malami barawo ne, in an yi sa daga mana faifar mu gani. Har yanzu a babi na ana tuhumarsa ne, kuma yana iya yin firi a ƙarshe ya zama ƙarya, domin a farkon kes ɗin an ce ana neman naira biliyan 200 da wani abu a hannun Malami, yau an ƙare a biliyan 8 a jiya. Saboda haka wanda ake neman biliyan 200 da ɗoriya sai aka da biliyan 8, kaga biliyan 8 ɗin ma a ƙarshe in ba sa ba ƙarya ce. Domin me? Duka abubuwan da EFCC ta taho da su take bincike, take nuna wa duniya kan cewa Abubakar Malami ya mallaka. Yana da kyau 'yan Najeriya su san wani abu guda ɗaya, musamman mutanenmu na arewa waɗanda ake kaɗa su kamar leda. Yana da kyau ku sani Abubakar Malami lauya ne kuma SAN mai daraja ta ɗaya kenan. Abubakar Malami ko bai riƙe mukamin Attorney General ba, a mukaminsa na lauya wanda ya kai matsayin SAN, wallahi Abubakar Malami a wannan matsayin da yake kai yana iya mallakar abin da duk mutum baya zato baya tsammani. In an ce maka mutum lauya ne, ya kai matakin SAN a lauya, mai ɗaukansa ya mar kes ma sai gwamnoni fa da sanatoci da fadar shugaban ƙasa, kai sai wani da wani. Ƙaramin ƙaramin shege bai sai ya ɗauki SAN ya masa shari'a ba. Ka je ka tambaya ka san waye SAN a mataki na lauya. Ka gani idan kana son SAN ya je ya maka shari'a, nawa ake ajiye masa? Wayan zuwa ana cewa Abubakar Malami na da gidaje guda 40 da nawa, yana da hotel. Yau wayannan yan gidajen guda 40 da ake cewa Abubakar Malami, yo ko ni in Allah ya yi da nan da ɗan lokaci kaɗan zan mallaki adadin waɗannan gidajen. Me wani gida 40? Mutum kamar Abubakar Malami SAN, wanda ya kai matsayin SAN a lauya, wayan zuwa ana maganar cewa yana da gidaje guda 40, wanda ƙaramin ɗan kasuwa ma yanzu sai ka same shi yana da gidaje, ba wai ƙaramin ɗan kasuwa ba, chairman local government ma yanzu a Najeriya suna mallakar gidaje sama da adadin waɗannan. A zuwa cewa yana da gida, yana da hotel guda biyu a Kano, yana da hotel guda ɗaya. Bai kamata ba wa'annan mutanen su zo su dinga raina muku kwakwale, su dinga wasa da tunaninku. A lokacin da a cikin su yan APC din, a gwamnatin su a yanzu da ake ciki, akwai dan majalisa Bagwai Shanunu, wanda ba zargi ake ba, ta tabbata kotu ta yanke masa hukunci shekara 15 a gidan prison saboda cin hanci, rubda ciki, cin hanci da rashawa, Faruku Lawan. Amma Tinubu bai ji kunyar 'yan Najeriya ba, ya zo yau Faruku Lawan, ya zo yau Faruku Lawan wannan amnesty, ya ce a fito da shi. Aka ce an masa afuwa bayan ba Tinubu ya cuta ba, na 'yan Najeriya ne ake zargin sa da yayi handuma da babakere sama da faɗi, ya karɓi cin hanci na abin da ya shafi 'yan Najeriya, yayi amfani da kujerarsa ta ɗan majalisa. Amma yau an wayi gari an fito da Faruku Lawan, gashi nan shi ma a APC, shi ma wani kusa ne. Ga irin su Yahaya Bello nan. Idan Abubakar Malami ana neman biliyan 8, Yahaya Bello biliyan 114 ake nema a hannun Yahaya Bello. Yanzu ga Yahaya Bello nan ya fito takarar sanata, sanata yake son fitowa a Kogi, zai kara da Natasha. Kuma na rantse da Allah, Natasha in dai ba ƙwace mata zai ba, wallahi ta fi ƙarfin sa sai ta kada shi. Wanwar za ta yi mara, domin bai isa kara da ita ba. Me yawa yan Kogi in banda waɗannan kuɗin da ake tuhumarsa da ya ɗiba, in kotu ta tabbatar da sa ta yi? Saboda haka irin waɗannan ne a APC ɗin, ga sunan cikin sanatocinsu. Shi kansa Akpabio akwai kisa-kisansa a EFCC tun yana gwamna zuwa wannan Ministry for Niger Delta da ya riƙe. Kisa-kisansa a EFCC ba za su lissafu ba. Akpabio wanda yake shine Senate President a yanzu.
Ɗan APC gashi nan. Ga Okowa, wanda yake shi yawa Atiku mataimakin shugaban ƙasa a wannan kai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Okowa, how many trillions of naira da ake nema gurin Okowa yanzu? Amma shine yana ɗaya daga cikin jagororin kamfen ɗin Tinubu wanda za su kawo masa ƙuri'a 2027 a kudu maso kudu ne ko kudu maso yamma, can su a kudu kai maso gabas. Waɗannan fa su ne a APC ɗin, banda gwamnonin da muke da su a arewa, tsofaffin gwamnoni wanda a yanzu akwai kyasa-kyasansu a EFCC, sun kai ƙara kotu, kotu sun yanko a court order da ta hana EFCC ta kama su don saboda yaudara ta ƙarya. Waɗannan su ne a cikin APC ɗin da a yanzu ake tunanin cewa wai Abubakar Malami na neman biliyan 8 a hannunsa saboda abun kunya irin naku, wanda a cikin ku akwai mutum da wanda ana neman biliyan 100 da wani abu a hannunsa. Yanzu gashi nan yana yawo, yana cikin daratocin kamfen ɗinku. Akwai waɗanda suna cikin shugabannin jam'iyyar ku, tsofaffi da sababbi. Amma yau shine za ku raina 'yan Najeriya. Idan adalci za ku yi, idan ku mutanen kirki ne, waɗanda suke cikin APC gaggam da ake tuhuma da satar gaske, in an isa a zo a hukunta su. Kuma wallahi ba za mu fasa faɗa muku ba. Kuma yaran ku da suke zuwa su zage mu a media, su dinga cewa wai mu muna magana, ba shegen da ya isa yana ne magana kan abin da na ga dama, da wanda ba ubanka ya ajiye ni ba. Kuɗi na ne, data ta ce, waya ta ce. In ubanka ya sai mun waya, ka zo ka karɓa. Saboda haka data ta ce, waya ta ce, kuma yanci na ne a matsayin ɗan Najeriya. Ina da yanci, ina da damar da zan zo in yi magana kan abin da nake ganin cewa an raina mun wayo, kuma ba uban da ya isa hana ni ne magana akan wannan. Saboda haka wannan rashin adalci ne, kuma dole mu faɗa muku, ba ku yi wa Malami adalci ba, kun zalunce shi, kuma wallahi sai Allah ya saka masa. Kuma in Allah ya da inda hannun waɗanda suke riƙe da gwamnatin jihar Kebbi a ciki, Malami sai ya zo ya yi gwamna in Allah yadda a Kebbi, a Kebbi ba, insha Allahu. In kuna yin haka ne dan karya gwamna, sai ya zo ya gwamna, kuma wallahi sai kun ji kunya. Dama ai ka'ida ne, ka'ida ne, duk wanda aka kai ko prison, ka riƙe wannan, wallahi dai an kai mutum prison, kai ko ɓarawo, ko ɓarawo in aka kai shi prison, wallahi tallahi ƙarshe tana zama masa ɗaukaka, ballanta na mutumin da bai muku komai ba. Saboda haka kuma Malami kar ya damu. Obasanjo ya fito daga prison ya zama shugaban ƙasa, wane wane ya fito daga prison ya zama wane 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 ya. Saboda haka Malami, zuwan Malami prison shi yake nuna cewa Malami zai yi gwamna a Kebbi in Allah ya yarda.